Hello? An lafiya. Ni wallahi Allah na kai. Ka fa san fa ina son ka kuma ka san ina ƙaunar ka. To shikenan naji. Yanzu kamar alƙawari yaushe zaka zo gidan nawa? Eh, ai na san duk kana so na. Yanzu to ka faɗa min yaushe zaka zo. Gobe? Kaga da mun gobe zai yi tafiya, kaga idan ya tafiya sai na kira ka a waya na faɗa maka. Allah? Ka tawo min da abu mai daɗi. Baby, shi ne yasa baby nake son ka. I love you. Eh, ka san dai ai ina son ka. To shikenan ba matsala, goben sai ka zo. I love you.
Gaskiya ne. Daman annabi yayi gaskiya. Ni zaki zo kina wa irin wannan a cikin gida? Saboda kin raina min hankali a cikin rayuwa zaki zo wani a waje kina masa waya kina ce masa babunki? Saboda kin raina min hankali a duniya?
To me ya faru, me na maka?
Idan baki min shiru ba sai na daddanna miki zagi da ke da shi wallahi. Na faffasa miki baki wallahi.
Amma dai ka san ina son
Dole ki min shiru. In ke kare min magana so sai na tarotsan miki baki wallahi. Ko an gaya miki cewa ni irin mazan da zaki zo kina irin wannan a cikin gida ne? Saboda kin raina ni zaki dinga waya da wani a waje?
Dan makarantar mu ne.
Uban sa na faffasa miki baki da kin zage ke da shi. Ke ni zaki raina wa hankali har wani kike soyayya da mun ba so na ke ba shi kike so na rayuwarki?
Ni wallahi kai nake so ba wanda nake.
In kika ƙara cewa kina so na in ba miki duka ba shege nake. Idan ban yi lugudan miki dukan tsiya ba Allah tsina. Na tarwatsa miki baki wallahi. An ga miki irin namijin ni da zaki raina ni a rayuwarki a duniya? Ba ruwanki.
Wallahi dan makarantar mu ne, ni ba zan
Ba ni wayanki Ban wayanki. Ba ni.
Ba zan bayar ba, ai daga dan makarantar mu Eh.
Ba za ki bayar ba ko? Ba za ki ba da wayar ba ko?
Eh. Ha kawai. Ha kawai me ya zaki? Ko dan ka ji ina wa sai ka ce soyayya. Dan Allah ka yi haƙuri akan abin da na yi maka. Insha Allah ba zan ƙara ba. Ka ji?
Ba haƙuri ne ba zan ba. Muddin kina son na haƙura, ina son ki bani layin da kike aiki da shi yanzu. Idan har kina so na rabu da ke, ki ciro min layin da kike aiki da shi yanzu ki ban.
Gaskiya ba zan iya baka layin da nake amfani da shi ba, amma ina so ka yi haƙuri ka je ka siyo min wani sabon layi. Ni kuma na maka alƙawari insha Allah ba zan ƙara amfani da shi ba.
Ina matsayin mijinki kina ce min ba za ki bayar ba.
Ni ba haka nake nufi ba, amma ka canjo min wani layi. In Allah ya da ba zan ƙara amfani da wannan ba.
Hasiya! Hasiya!
Na'am. Au. Hajiya ke ce?
Ni ce.
Sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Yawwa, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Kaga gaisuwa ta isa ka. Wanda kike buga ma waya ko kuma ya bugo miki. Me yasa bai aure ki ba? Ai ca aka ce ki fito, ya ki fitowa. Shine kike buga masa waya shi kuma ya bugo miki waya.
Hajiya wa ya gaya miki?
Na zazzage ki na ci miki mutunci ne miki dukan tsiya a gidan da. Ƙarya zan miki? Ba ki ba za a ce kin yi ne? To abin da nake so da ke yanzu. Shiga ɗaki ki ɗauko min waya. Na ga da wai. Ki shiga ɗaki kafin buɗe ido na ki ɗauko min waya yanzu. Ba ki da waya da ubanki kike buga masa waya yake bugo miki? Za ki shiga ki ɗauko min waya ko ba za ki shiga ki ɗauko min waya ba da kuke magana? Shi ɗan iska ke ƴar iska kun haɗu.
Wake da shinkafa. Ki shiga ki ɗauko min waya nace. Ɗauko min waya, ɗauko min waya. Za ki ci ubanki ne. Wa kike ma haka? Eh? Wa kike ma haka? Ban waya. Ba ni. Ba za ki ban ba? To na ga da wayar da za ki kira ɗan iska. Mara mutunci. Allah wadaran halinki wallahi. Allah wadaran halinki, ni ba miki irin wannan tarbiyya ba. Tarbiyya arziki ne miki. Za ki daina kallo na ko ba za ki daina kallo na ba? Ba za ki daina kallo na ba? Yar iska, yanzu na fara karɓar kuɗin zabiya.
Ki gaida gida.
Asi asi.
A'a, sista. Sannu da zuwa.
Haba dan Allah. Kin sa ina ta zaman jiran ki shiru shiru.
Ki san me? Wallahi dama ina ta ƙoƙarin in zo gida. Allah ne bai nufa ba.
Ya na ki fita ne?
Ki sani abin da ya dame ni? Wannan shawarar da kika bani? Ai ina kan binta. Katsam. Sai ya kama ni. Da ya kama ni, in gaya miki, ya je ya samu Hajiya. Ya zayyana mata duk abin da yake wakana a cikin. Hajiya ta zo ta kama ni, ta dinga mun faɗa. Ta dinga mun faɗa ta inda take shiga, ba ta take fita ba, kaza kaza kaza, ba tarbiyya ta yi min a gida ba, menene ne? Wallahi kin ji abin da ya faru kenan.
To yanzu layin ki fa da nake ta kira ban samu ba, me ya faru?
Hajiya ta anshe waya, in gaya miki, ni kawai ta anshe waya na samu wayan shi na sace.
Daidai.
Ki san dama iri ɗaya ai ya siyo mana waya.
Ah, to ai shikenan.
Iri ɗaya ya siyo mana.
Me muke ciki da ke? Nufin ki dan Hajiya ta zo ta yi wannan har gidan, ta yi wannan hayaniyar, kin hau kenan?
Ina fa.
A to bari in gaya miki. Ai mu nan da kike gani, tsakaninmu da shedan wallahi ba za mu bashi kunya ba. Ai bariki. Ai yanzu muka fara yin ta. Haba ƙanwata. Ki zabura. Ina zaman jiran ki. Dan in ban ga na siya miki abubuwan da idace wanda idan kin fito ki fanta ma ba, dan akwai time ɗin da na ɗauka zaki zauna a cikin gidan nan.
Allah. Sa tafiya zaki tun yanzu?
Me zan miki? To, zuwa babu alkhairi, me zan miki?
To ki gaida A'a, ki haƙuri, zaki ji labari.
komai ba.
Ki gaida gida. Ya Allah, ba zan ba shi ɗan kunya ba. Dole na ɗauki shawarar da ta bani. Ko ina so ko ba na so, kawo maza ma a cikin.
Bai ke bai kamata ba. Yana zuwa yana haɗa ki da yake ne kawai wallahi. So ki tsani yake a cikin zuciyarki bai dace ba wallahi.
To munafuka. Kika zo kike gaya min wannan zancen? Kamawa zan yi? Ai ba kamawa zan ba. Kin zo kina gaya min wani ƙauri da ba'adi, to ni duk ba zan yarda da wannan zancen ba. Ba ta yi ba, ba zai zo in ce ta yi ba. Kin ga?
Hajiya.
To shi.
Ni fa nake zuwa gidan nan, ni na san halin da yarinyar nan take ciki. Kwanan nan ma da naje zuwan da ne shekaran jiya, ₦100 ta kuɗin mashin ma gagara ta yi.
To me ya kai ki gidan? Dama na aurar da ita ne don ta tara kuɗi? Ai na aurar da ita ne don ibada.
Amma dai Hajiya, ai ko da ibada ne, ai namiji in zai fita yakan ba mace dan kuɗin batarwa ko?
Ina ruwanki? Me ya kai ki gidan? Kiran ki ta yi?
Ya uwa ta uwa ɗaya uba ɗaya.
To ai zuwan ki ba shi da amfani, rufe mun baki. Zuwan ki ba shi da amfani tunda za ki je ki gano abin da ake yi a gidan ki zo kina yayatawa.
Hajiya, kin fara raba zumunci.
Ban raba zumunci ba, amma in ba wani dalili ba ban ce ki kuma zuwa gidanta ba.
To ni dai gaskiya ki daina wannan faɗa.
To nayi.
Gaskiya ki daina mata wannan faɗan Hajiya, san bai kamata ba, ni bari in shiga ma ciki tunda dai
To nayi. Inda daɗi zaman gidan mijin, ke me ya hana ki zauna a gidan mijin? Munafuka. Kin je kin gama gulma gulmanki. Wa ya sani ma ko ke kike zuga ta? Ki zauna ke gidan mijin mu, ba gashi nan kin zo muna guga jigida da ke ba? Haba. To duk bakin cikin ku dai wallahi tallahi ba za ku san ciwon zuciya ba.
Ba zan kuma mutu yanzu ba sai ta Allah ta kasance zan mutu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, waye? Ashe ma kai ne.
Ni ne. Na gaji da wulakancin da kike min. Saboda kin ga ina son ki. Ki sa kike fito min da hanyoyi ta ko ina don ki min wulakanci.
So nawa ina kiran ka a waya, ba ka ɗaga wayar tawa.
Kin riga kin san zan iya aiwatar da komai a kanki. Ina da halin da zan je in nemi kowace mace saboda ina da kuɗi. Life bring money, money bring bitches, bitches bring life. Amma duk wannan baya gabana saboda dangantaka ta da ke. Zan iya jure komai me a kanki, shi sa na biyo ki har gida. Saboda jurewa rashin zamanki ba zai taɓa zama min alkhairi.
Ka san dai ina son ka, kuma ina ƙaunar ka, ko ba zan iya rabuwa da kai ba.
Na sani. Yanzu mu shiga ciki.
Shi ne damuwanka?
Eh.
Ba matsala. Ba za mu ci.
Ba da kowa ko?
Ba na nan ne gidan.
Fahimce ni bai. Ki fahimce ni bai.
Da alama dai gidan nan nawa yayi maka daɗi sosai.
To waye zai zo wajen ki a ce rayuwarsa ma ba za ta yi daɗi ba balle gida? Ani idan na zo gidan nan naki, to ji na nake na zama kamar ɗan jaririn da yake a hannun mahaifiyarsa take renon shi.
Eh. Dan Allah?
Wake kin san ma wai wace ce ke aure na ba?
Sai ka faɗa.
One and only. Wai kin san me yake burge ni da ke?
A'a.
In ga kin ɗauko jakan nan taki kin rataya haka.
Eh.
Kina tafiya kina mun once upon a time, once upon a time, once upon a time. Wallahi sai in ji gaba ɗaya rayuwata gaba ɗaya ta koma 1, 2, 3, 4. Wallahi gaba ɗaya sai tafi 100.
Dan Allah.
Allah.
Wallahi ka san me yasa nake son ka?
Kamar an buɗe ƙofa ko?
Kai.
Dama baki bar ƙofar. Wai daman baki kulle ƙofar nan ba?
Mijina ne da.
Zo tsaya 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 tsaya. Ki san me za a yi? A'a. Yanki na mace. Ki yi mu'amala da yanayin ki na mace, ki dakatar da shi daga ƙofar ɗakin har sai ya tafi. Ni kuma ina nan. Kar ki bar shi fa ya shigo ba.
Ka dawo? Sannu da zuwa.
Tun ɗazu fa na shigo gidan nan na yi sallama ne sallama na ji shiru.
Wallahi bacci nake yi, na gaji ne.
Bacci kuma? Ni kaina a gajiye na dawo tun da na shigo gidan nan na gaji, shi yasa kawai ne zama na a nan wajen.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Bari na je na kama abincinka.
Kai, a ki fa ƙarfe 4 saura. Alola zan yi na je masallaci tukunna, ina dawo ina ci abinci.
To shikenan, ba matsala.
Bara ma in je ɗakin ki ne alolan, akwai ruwa a ciki ne?
A'a, babu ruwa, ya ɗauke ruwa.
Tun yaushe?
Wallahi da safen nan.
Na da a kira mai gyara sai gyara, ba zan shiga na.
Wai, la ilaha
Kai, ni ce. To menene?
Bari huta. Masifa ce a ciki irin wannan abu. Kin san me?
Kaga, kwantar da hankali, kwantar da hankali. Ya tafi. Zuwa ne, ina nan dabara da kace min in je na masa. Na je na same shi na dan mai kisisi na kai dai ka gane irin farfarin nan namu. Din na masa in ga ya maka sai na wurga shi sai ya tafi masallaci.
Kin san me ya kamata in yi? Bari zo in tafi.
A'a, ina za ka? Me aka yi? Ha kawai ya zo ya tafi kuma sannan kai ka ce aka tafi? Ai yanzu aka fara ma. Yanzu ai yanzu yanzu ne aka fara abun.
Shi sa ke burge ni. Shi yanzu ya tafi masallaci can yana can yana addu'a Allah ya kare ki, ni kuma ina nan ina addu'a Allah ya dawo mata.
Woo, baby baby.
Yanzu kin san me za a yi?
Ke ka faɗa.
Si.
Ya hayo daga kan gadon.
Bari miki wani abu da aka koya mana a secondary school.
Eh.
Boys and girls come out to play. The sun is shining bright today. Leave your pillow, leave your bed, and come out play.
Baby baby. I love you. Ka sani? Bari na hayo yanzu kan gadon, ina zuwa.
Da Allah.
Ai dole ne ai.
Bari ba ni, kin san me za a yi?
Asiya. Asiya.
Na? Ka fito?
Ni zan je masallaci.
To shikenan, ya ka dawo.
Yau, kin san me zaki yi? Kamun da sai ki dan haɗa kayan abincin ko?
To shikenan, ba matsala.
Ba dai wani abu Bara in je masallaci.
A ba komai, sai ka dawo.
Asiya! Asiya! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi giya na sha, shi sa na shigo gidan nan. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi giya na sha, ki faɗa mai.
Cutar da ni.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ta kama namiji gida.
Wallahi sai shedan ne.
Eh?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Me yasa kika shiga gidan? Shiru, to ki mun shiru. Na fi ki rashin kyautawa. Kin san ni. Ki je ki tattara kayan ki duka. Na baki mintuna ki fita daga gidan nan. Na baki ɗan mintuna kaɗan ki fita daga gidan nan.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ko ba ki ji ni ba? Koma ɗaki. Je ki shige. Shige. Hello Hajiya. Wani abu mai girma yana faruwa a cikin gidana yanzu yanzu. Zamana da Hajiya ba zai yiwu ba, ba zan iya zama da ita ba, kawai ina buƙatar ki zo yanzu yanzu. Kawai ki zo.
Salamu alaikum, aikin banza aikin wofi. Munafukar banza munafukar wofi. Kukan me kike? Kukan me kike? Munafukar banza munafukar wofi. Ni dai wallahi tallahi kin bar mana abun kunya a cikin tsatsan mu, wallahi tallahi kuwa. Kin bar Ubanki ne ya faru.
Hajiya, me ya faru?
Nace ubanki ne ya faru. Duk abin da zaki gaya min na riga na san komai an gaya min. Ke zaki zo ki min wani dabaru? Kin daɗe kina wannan abin. Rana dubu ta ɓarawo. Rana ɗaya ta mai kaya. Haba, kin yi asarar halinki wallahi tallahi. Kin ɓata mana zuri'a. Ni ban miki wannan goyo ba. Ne miki tarbiyya arziki, an samu wasu ƴan iska sun ɓata min tarbiyyar da ne miki. Ba za ki daina kukan ba, munafuka ba kan ma'ayya ba da nake zancen. Kuma wallahi in kika yunkurin barin gidan nan, na rantse da Allah da Annabi ba dai gidana ba, kuma sai na tsine miki albarka. Ni ba ki kagiya munafuka.
To daman abin da ya sa ni ce zan zo mai miki bayani. Mun je wajen 'yan sandan nan. Kuma sun yi mana bayanin komai. Ƙarshe ma dai in tabbatar miki da lamari, yaron nan ashe dan fashi ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu kanmu da kika gani da ƙyar muka kwaci kanmu. Dan abin da 'yan sandan nan suke gani kamar mun san wani abu a kansa.
Hakika haka za su gani.
To amma da muka zauna, na dai zauna ne musu bayani, na fahimta musu cewa ni ma ban san komai ba, kuma ni ma ga abin da ya mani. Saboda haka suka rabu da mu. To gaskiya na ji takaici. Na farko dai Allah ya san ina son yarinyar nan.
Hakika mu ma mun sani wallahi.
Kuma mutane ma sun sani.
Ni ma kaina na sani domin ƙaunarta da kake ni ma har da ni kana ƙaunata.
Sannan ni ban zalunce ta ba.
Ban zalunce ta ba.
Sannan Hajiya, a ce duk abin da nake wa yarinyar nan ba na nan na dawo na zo na kama ta da wani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya, ai dole ne kowa ya sai ya ji babu daɗi.
To an ni ma ban ji daɗi ba. Ni ma ban ji daɗi ba.
Gaskiya wannan abin ya tsaya min a rai.
Dole ne ya tsaya maka, ni ma kan kaina ɗin nan abin ya tsaya min a rai.
Amma Hajiya, dan Allah ki gafarce ni.
Babu komai.
Magana da zan yi za ki iya jin ta ba daɗi.
To ya za a yi? Abu ne in ya zama dole dole a yi shi.
Gaskiya Hajiya, ba zan ci gaba da zama da ita ba. Ki yi haƙuri, yarinyar nan na sauwaƙe mata, na sake ta. Gaskiya. Sa ce da zan zo da shi.
Ka nuna halacci, kai ma ka zama ɗan halal, ba wanda za a yi masa haka. A gaskiya ba dan ni na haife ta ba zan goyi bayan ta ba. Ba wanda za a yi ma wannan abu in dai ɗan halal ne ya fito cikin iyayensa. Ya yarda da wannan al'amari. Ba zai taɓa yarda ba. Ban ja haushin ka ba.
Ba komai Hajiya, na gode. Na gode, ni zan koma. Na gode sosai.
Allah sa ka gama da duniya lafiya. Ga yaro ɗan halal.
Aka mace ta gari. To yanzu ni ma nan baki samu gurin zama ba. Tashi za ki yi ki fita ki ban min gidana nan, ba zan iya zama da ke ba. Kukan banza kike yi da na wofi. Ba zan iya zama da ke ba da wannan halayya. Ni ba nan ɗin na sake haka za ki dinga kawo min kwartayen cikin gida, to ba zan yarda da wannan, zan amince ba. Ki tashi ki fita ki bar min gidana, ni ganin ki ba bakin ciki ne a gare ni. Albasa ba ta hannun ruwa ba. Karatun da kika yi da na boko da na arabin ya tashi a banza. Baki san yadda zaki ba. Kuma wannan ke da Allah. Shi da ya fita kuma Allah ya masa albarka. Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya bashi mace salaha. Mai haƙuri. Ki tashi na ce mana, me kike mun kuka? Ai wannan kukan na banza ne. Ni ko a jikina wallahi ki tashi ki bar mun gidana. Nan ma baki samu wurin zama ba. Na sake maimaita, ki tashi ki fita. Nan ma kawo min su zaki. Je ki kwaso mana kamaya maya. Wayannan ƴaƴa me kuke so kuma yana ni? Ke kin kaso auren ki, kin je kotu alƙali ya raba auren nan. Ke kuma kin ɗauko kwarto kin kawo cikin gidanki. Kun zo kun tattara kun zuba ni a gaba. Wannan ta janyo bala'i, wannan ta janyo bala'i, yau ina zan saka kaina ne? Ni dai wallahi zan tattara in bar muku gidan, dama gidan ubanku ne, sai in bar muku gidan nan. Kama hanya in tafi inda zan je, ku zauna gidan babanku ne. Na gado gashi nan ku zauna, amma ni ba zan iya zama da ku ba wallahi tallahi ba zan iya zama da ku ba, wannan masifa ta ishe ni. A kotu. Ga mutanen da suke kallon ki suke miki baki ba. Allah ya sa ba baki na ba ne, bakin mutane ne. Ke kuma duk duniya ga nan ta ɗauka kina kawo ƙato gidan ke ko wannan masifa mai te kama da ita, wannan bala'i mai ya kama da ita. Wallahi ku da zan yi ba ku guri da ku ba.
Haba Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dan Allah dan Annabi Hajiya ki haƙuri. Dan Allah mun daina Hajiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ki haƙuri. Hajiya, ba za mu zauna ki da wa za mu zauna.
Ai shi ne.
Inna lillahi wa